Gafarta malam, lokaci ya ja, zan so kamar ɗauraya gaba ɗaya. Al'ummar da ta yi watsi da duk waɗannan abin da muka faɗa tun daga farkon laccan nan, Ƙur'ani ake zuba mana, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwada mana gogewa ake yi da ba mu tarihin duniya ta kasance. In muka yi watsi da irin wannan abun, ina makomar mu?
To, la haula wala quwwata illa billah. Idan dai aka yi wa'azi, aka yi karantarwa, aka yi faɗakarwa, aka ja hankali, to ina ga ana magana ne da ɓangarori guda huɗu. Ɓangare na farko shine gwamnati, wanda Allah ta'ala ya ɗora musu nauyin shugabanci, ya ɗora musu nauyin kula da tattalin arziki, ya ɗora musu nauyin kula da tsaro, ya ɗora musu nauyin kula da al'umma da zaman lafiya al'umma. Saboda haka muna ƙara ba da shawara da yin addu'a ga gwamnati tun daga ta ƙasa, gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da gwamnatin ƙananan hukumomi, da su ƙara dagewa akan wanda suke yi domin ganin sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na gyara iya abin da za su iya na hikimomi domin a ga tattalin arzikin wannan ƙasa ya tsaya, domin tsayawa tattalin arziki shine tsayawar ƙasa. Idan tattalin arzikin ƙasa bai tsaya ba, to wannan ƙasa tana fuskantar barazana iri-iri, sai dai Allah ya tsare. Abu na biyu shine ɓangaren abin da ya shafi masu arziki da masu wadata da waɗanda Allah ya hore musu, kamar yadda muka ji cewa ya kamata duk wanda ya san yana harkar ciyarwa, yana ba da gudunmawa, ya ƙara akan wacce yake yi, domin ana fuskantar ko musamman a fara da gida, 'yan uwa, dangi da abokan arziki da na kusa. Kuma wannan dama shine abin da nake nufi cewa idan da za a baka zaɓi akan kayi kaza ko kai kaza, wanne ya fi? Da misali a ce da in je umara in kashe miliyan 35 da kuma in ceto maƙotana da suke cikin jin yunwa, wanne ya fi? Dama wanda zai wannan shi yake wannan, kamar yadda profesa ya faɗa, masu zuwa umaran da su ne masu ciyarwa. Su waɗancan da suke suka dama su ba ma sa ciyar da kowa, kuɗin su ma ba san da suke ba san wanda suke kashewa ba. Ko da sun yi wannan magana, ba su suke ɗaukar nauyin tafsirin ba, ba su suke zuwa umaran ba, ba su suke raba kayan abincin ba, waɗannan dama ba sa kan layi. Amma aka bani zaɓi yanzu, ko yanzu mutum ya zo ya same ni ya ce, "Malam, ga kuɗi na miliyan 35 su kenan, da in je umara da in ciyar da masu jin yunwa, wanne ya fi?" Zan ce ka ciyar da masu jin yunwa, saboda lada yake so nuna masa wannan lada fi. Amma in ya ce min zan iya zuwa umara, zan iya kuma ciyarwa, sun ce to haɗa biyun. Amma idan biyun ba za ta haɗu ba, ya ce in zaɓa masa ɗaya, to ni ina ga in zaɓa masa, saboda na san hatsarin yunwa da kuma cewa nan da nan aka fi samun aljanna. Domin wata mata kare ta ba ruwa, kare ta ba ruwa, Allah ya sa ta aljanna. Karuwa ce, ba tuba fa ta daga karuwancin ba, bata ce ta tuba ba, tausayi ne ikama ta na kare. Shi sa malamai suka ce a nan duk wani sharaɗin karfan addu'a nan ba a saka shi a ciki ba. Wani ka kalli gabas, kai ikhlasi, ka tuba, duk ba wannan sharaɗin. Kawai kare ta gani a bakin rijiya, ba mai iya taimakon sa ya shiga isha ruwa. Ta ce irin kishirwar da ta sa na shiga rijiya, ita ta sa karen na ya zo bakin rijiya ya tsaya. Sai ta koma cikin rijiyar, ta cire muk wanda muke kira kufi, ta ɗebo ruwa da shi ta zuba karen sha. Fa shakarallahu laha fa gafara laha. Sai Allah ya ce, "Na gode miki da kika ba kare ruwa." Kuma sai sahabbai suka ce, yanzu dabbobi in muka ba su ruwa za mu sa ce fi kulli zi kabidin rataba sadaka. Duk mutumin da ya ceto abin da ke da hanta a ransa, ya ceto shi daga yunwa, Allah zai ba shi lada. Sannan an tambayi Annabi, ayyul islamu afdal? Wai a musulunci wani ɗabi'a Allah ya fi so? Sai ce an tut'ima ta'ama, kawai ka ba da abinci, wa taqra'us salama, ka ce assalamu alaikum ala man arafta wa man lam ta'rif, ko ka san mutum ko baka san shi ba, don wannan yana sassauta gaba. Sannan mu zo ɓangaren mu, kamar yadda malai ya faɗa, walau bi shiqqi tamra. Wannan program ne ma za mu yi a Ramadana, sunansa walau bi shiqqi tamra, ka ceci ranka daga wuta ko da da tsagin dabino. Kuma muka faɗa sai a ta kawo masu kuɗi, masu arziki, ba su kaɗai suke son shiga aljanna ba, amma kowa ma yana so ya shiga aljanna. Don haka idan kana an ce sai da Umar ya yi wata siyasa, ban san abin da ya kawo ta a cikin kissarsa lokacin wannan yunwar da aka yi, shine in ka ce gidanka mutum huɗu ne.
Kana iya ci da mutum huɗu? Sai ya ce to haɗa da mutum huɗu su shiga ciki su ci tare. Sayyidina Umar yana ga abincin mutum huɗu aka haɗa mutum takwas za su ci su ƙoshi. Saboda haka sai ce duk mai mutum biyu, yanda yake da abincin mutum biyu, ya ja mutum biyu ya shigar da su gidansa su ci abincin mutum biyu nan su huɗu za su ƙoshi. Kun ga wannan shi ma wato an ba kowa ƙofar samun aljanna ta inda yake. Sannan abu na uku, duk abin da kake yi to a nan wutarka take ko aljannarka. Kada kana kasuwanci ka ɗauka wutarka da aljannarka tana cikin kasuwancinka. In kana siyasa, wutarka da aljannarka tana cikin siyasarka. In kana malanta, wutarka da aljanna tana cikin malantarka. In kana sai da kaya, in kana aikin gwamnati, wutarka da aljannarka tana ciki, domin a cikin wannan aikin ne zaka iya samun aljanna, kuma a cikin wannan aikin ne zaka iya sabawa ka samu wuta. So da haka kowa ya ƙoƙari ya je ya tunani wace gudunmawa zan mayar a matsayina na ɗan ƙasa na gari domin a samu mafita. Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Syria. Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Sudan. Ba ma goyon bayan zanga-zanga, mun ga abin da ya faru a Libya. Ba ma goyon bayan zanga-zanga, mun ga abin da ya faru a Iraki. Duk inda zanga-zanga take, in ka fara ta to ƙwace ta ake yi. Wanda ya fara ta daban, wanda ya zo tsakiya daban, wanda zai ƙarasa ta daban. Yanzu akwai mutane da suke so a raba ƙasar nan, sun tanadi makamai, sun tanadi kuɗi, jira suke yi wutar ta tashi. Idan muka tada wutar, tunda mu muka fi yawa, wasu ne za su shigo da mummunan manufa, ko na juyin mulki, ko na raba ƙasa, ko na kawo fitina, sai su shiga cikinmu, sai su yi amfani da mu su wargaza ƙasar. Wannan ne yasa ba tsoro ba ne yasa malamai suke gudun zanga-zanga. A'a, duk inda zanga-zanga take a duniya ba inda ta haifar da alheri. Ɗan abin da ake da shi ake rasawa. Amma a gaya wa gwamnati gaskiya, a ba shugaban ƙasa shawara, a gaya wa ƙwararru shawara, a ba 'yan kasuwa shawara, duk wanda yake da ƙwarewa ya ba da shawara. In ba a ɗauka ba, kai ka fita a wajen Allah. Amma yanzu in ana cikin wuta-wutan nan, wallahi da maganganunmu da ayyukanmu da za su kawo fitina, wallahi ya kamata mu kiyaye bakunanmu, mu kiyaye motsinmu, mu koma ga Allah. Dole dai ko da mun yi dabaru, dabarun kaɗai ba zai fidda mu ba, sai mun koma ga Allah. Saboda haka mu tuba daga laifinmu, laifinmu ma yana jawowa. Mu istighfari, mu tuba, mu gyara halayenmu, mu sa tausayi. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, man la yarham la yurham. Mara tausayi ba za a ji tausayinsa ba. Khairun nas man yanfa'un nas, mafi alherin mutane a wajen Allah wanda yake amfanan mutane. Allah ya gyara mana halayenmu, gyara mana ɗabi'unmu, ya fidda mu daga halin da muke ciki, ya kama mu hali mai kyau. Allah kuma ya sa duk abin da aka faɗa Allah ya ba mu ikon aiki da shi, da wanda ya shafi gwamnati da wanda ya shafe mu baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini.
Kun ji malam ya ce a koma ga Allah, a istighfari, arziki zai zo, wadata za ta samu, yunwa za ta kau. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi